Namijin Goro littafi na 5. Assalamu alaikum abokanan fira, barkanmu da sake dawowa a cikin littafin mu mai suna Namijin Goro. Mun tsaya a littafi na 4 idan ban manta ba, inda za mu tashi a littafi na 5. Kar a manta a danna ma abokin subscribe, sannan kuma a danna min like. Ci gaban labari. Daren ranar kwana yayi yana sallar yana addu'a. Allah ya sa Ammo ta mance da maganar auren kafin wayewar garin gobe. Haka Jarud ya kwana bai ci ba bai sha ba kamar yadda ya wuni, kuma ko yunwa bai ji, sai ma azabar ciwo da yake jin kansa na masa. Sam bai rintsa ba sai da yayi sallar asubahi, ya sha tea da bread kaɗan, ya sha maganin ciwon kai saboda ji yake yi kamar kansa zai faɗi ƙasa. Ya koma ya kwanta, ya ƙure AC sosai, nan da nan ciwon kansa ya ƙaru, ya lulluɓe yana mai lumsar ido. Bai taɓa jin ciwon kai irin na yau da yake ji ba. Ja wayarsa ya yi ya kunna karatun Ƙur'ani cikin ƙira'ar Malam Ahmad Sulaiman. Ya rage volume kaɗan kaɗan yake jin karatun na shigarsa yayin da tunani ya dabaibaye masa. Abu ɗaya ya tsaya masa a rai: ni na auri 'yar 16 years, sai ka ce wani ɗan iska. Ya ja tsaki ya faɗi a zahiri haɗe da yin juyi a kan makekin gadon nasa. Ya ƙara tsunduma a kan gadon haɗe da ƙara rufe jikinsa sosai. Ya ja wayoyinsa ya saka su a airplane mode, ya ci gaba da jin karatunsa. Jefi-jefi in ya tuna da maganar ƙarin aure, wai kuma a ce ma ya auro 'yar 16 years. Wannan kalmar auren 'yar 16 years ya tsaya masa a rai kuma ya matuƙar ɓata masa rai. Sai ƙarfe 9 da ƙyar ya samu bacci ya yi awon gaba da shi. Da ba don taimakon karatun Alƙur'ani ba, ya san da wuya ya isa ya yi baccin nan. Wuraren ƙarfe 1:45 ya ji kamar muryar Ammo a kansa, kamar a mafarki, kamar da gaske. A hankali ya buɗe idanuwansa, kwatsam idanuwansa suka sauka akan Ammo da ke tsaye a kansa, tana sanye da dogon hijabi purple. Purple ne best color ɗinta, shi yasa yawancin ƙayatattun kayayyakinta akwai purple a jiki. Ammo ya kira sunanta a hankali don ya tabbatar ita ɗin ce a kansa ko mafarki yake yi. Vimoy, na kira ka, na kira ka shiru, shi yasa na sa direba na ya kawo ni. Tun ɗazu ina ta jiran zuwanka na ji shiru. Na kasa daurewa na zo da kaina. Wallahi ka ganni nan ko baccin kirki ban yi ba. Hajiya Fatima ta faɗi tana lumshe idonta da ya mata nauyi saboda rashin bacci. Kamar yadda ta faɗi, wallahi ko baccin ba ta yi ba. Hankali Jarud ya tashi zaune a tsakiyar gado yana kallon ta, ya ga idanuwanta sun ɗan tasa. Sai yanzu ya kuma jin ya tsani ma zuwa gun mai maganin da ya yi, saboda duk shi ya kawo maganar da ta hana masa mahaifiyarsa bacci. Gaba ɗaya tsanar auren ta kuma shiga ruhinsa, har haushin auren sai da ya ji. Me ya hana ki bacci, Ammo? Jarud ya tambayi ta irin kamar bai san komai ɗin nan ba. Zaunawa gefen bed ɗinsa Hajiya Fatima ta yi. Au, ka ma manta kai? To bari in tuna maka akan maganar mai maganin nan ne. Na ƙarin aurenka, wallahi damuwa ta da tunani sun addabe ni. Ina so ka ƙara auren nan a lokacin da mai maganin ya ce ka ƙara. Ina ji a jikina za a samu nasara insha Allah. Wallahi ina so in ga jika na duniya. Ban so in mutu ban ga jika ba ko ɗaya a duniya, Jarud. Hajiya Fatima ta ƙarashe maganar nata mai sauke numfashi, idanuwanta na kan Jarud. Damuwa duk ta dabaibaye ta. Da Allah Ammo, ki kwantar da hankalinki, kar ki sa ma kanki damuwar banza da wofi akan maganar wannan mutum da bai san gaibi ba. Abinda za ki duba, Ammo, in aure ke sa in samu waraka, da tuni na samu lafiya. Ki duba ki gani, mata biyu na aura ba a san ra'ayin ba. Don Allah Ammo, ki cire maganar auren nan a ranki. Kar matsafin nan ya jefa ki a wahala. Kawai ki ci gaba da mun addu'a kamar yadda kika saba, Ammo. Mumin Hajiya Fatima ta yi kana ta ce, ba za ka gane ba. Ka san an ce abin da babba ya hango yaro ba zai taɓa hangowa ba. Tun da ka ga na damu ba banza ba, ni na san me na hango. Jarud ya mai da kansa gefe ɗaya yana mai zurfafa a tunani ba tare da ya ce komai ba. Sam bai sha yadda mahaifiyarsa ta ɗauki maganar nan har ya yi yawan da ya wuce tunaninsa ba sai yanzu. Nan da nan ya ji jikinsa ya kuma wani sarawa.
Wani sabon ciwon kai ya ji ya kuma kanainaye gefe ɗaya. Wallahi na damu Jarud, yanzu ya za a yi ka yi auren nan zuwa wannan Juma'a mai zuwa? Ƙarin auren nan shine kawai farin ciki na, Jarud. Hajiya Fatima ta faɗi ita fa ba ta ƙi a yanzu in zai yiwu ba a ɗaura masa auren. Ji take yi kamar ta rufe idonta ta buɗe ta ga ya warke. Kallonta Jarud ya yi cikin mamaki, shi fa ya fara tunanin anya ba mugun shiri mai maganin ya mata ba, saboda ya ga bata taɓa shiga damuwar da ta shiga ba yanzu akan aurensa da ya yi, amma wannan ya kula da muhimmancin sosai, ta ɗauki abun fiye da tunaninsa. Yanzu amma kina ganin ya dace don Allah a ce namiji kamar ni 50 years in auri 'yar 16 years? Haba amma ana ganin mutuncin na, don Allah kar ki sa hannunki a zubewar mutunci na. Ban taɓa miki musu ba. Yau tun da na ce ba na so, a ƙyale ni kawai Ammo. Ni kaɗai na san damuwata. Don Allah kar ku ƙara min wata damuwar Ammo. A banni da wadda nake ciki. Ni wallahi in dai sai na auri 'yar 16 years, ƙwara in haƙura da samun lafiyar in mutu a haka. Har ga Allah ko na auri 'yar 16 years Ammo, ba zan iya wani abu da iya da ita ba ko na warke. Maganin a yi kawai, kar a fara. Don girman Allah Ammo, ki ƙyale ni da maganar auren nan. Wallahi daga jiya zuwa yau duk na ji son in warke ma ya fita a raina. Zan samu mai martaba kawai a min lamani in saki Zulaiha da ita ma Aisha. Ƙwara in yi rayuwata ni kaɗai Ammo. Za ta fi min daɗi akan wani tashin hankali. Sai in mutu ina bautar Allah. Hajiya Fatima ta yi shiru tana sauraron kalaman nan da nan tausansa da ke ranta sai ya kuma ninkuwa. Ta miƙe haɗe da cewa zan yi tunani akan maganar ka nan da zuwa la'asar. Ka zo gida ka same ni. Ina so ka amshi maganinka ka fara amfani da su. Jarud ya ji daɗin ganin ta ta miƙe. Shi ma miƙewar ya yi. Ta kalli saitin gaban shi ta cikin wandonsa, ta ga dai ga aba lafceciya, girmanta ya gaza ɓoyuwa. Kasancewar yana sanye da kayan bacci, riga da wando masu laushi da kwanciya a jiki. Hakan ya ba ta damar ganin lafceciyar hajiyar tasa har ta sauko ga cinyoyinsa. A sace take kallon burar tasa ta cikin wandonsa. Abinka da babbar mace mai hikima, sam Jarud bai fahimci nan take kallo a jikinsa ba. Sai ya sha ma tunani take yi. Ya ga ta ƙure sa da ido, bai san ba shi take kallo ba, mutuntakansa take kallo. Namiji har namiji amma babu namijin. Allah ya isa tsakanina da duk wacce ta ma ɗana wannan mugun abu. Hajiya Fatima ta faɗi a ranta. Amma me kika tunani? Jarud ya tambaye ta. Firgigi ta yi kamar irin da gaske tunani take yi. Ta basar kawai ta ce ba komai. Ka zo an jima, ina jiran ka. In na ji shiru zan dawo. Dan na kula ba ka ɗauki magana da muhimmanci ba. Ta faɗi tana nufar hanyar fita a ɗakin nasa. Jarud ya biyo ta yana faɗa. Amma don Allah kar ki dawo, ki bari kawai ni na zo. Ai girman ki ya wuce ki zo inda nake, sai dai ni in zo inda kike. Dalili ne ya kawo ni, na kasa daurewa ne kuma shi zai ƙara dawo da ni in baka zo ba. Cewar Hajiya Fatima. Jarud ya ce ban son wani abu ya dame ki Ammo. In kika koma gida ki kwanta ki yi bacci sosai. Da Allah Ammo, da Ammo ɗina, ban so kanki yayi ciwo. Ki kwantar da hankalinki. Hajiya Fatima ta ce insha Allah zan yi ƙoƙari. Amma na san hankalina ba zai kwanta ba yanzu tukunna. Sai na ga meye ya yiwu. Daidai suka iso ƙofar falon, ta juya ta kalli Jarud da bai ce komai ba. Ka koma, time ɗin sallar 2 yayi, gashi can ana ta kira, kai arwalla ka je masallaci. Zan shiga garin wurin Zulaiha da Aisha mu gaisa a gurguje. Sai in wuce gida saboda ina buƙatar bacci. Ina jiran zuwanka anjima. Jarud ya ce to insha Allah. Har bakin ƙofar fita part ɗinsa zuwa part ɗin Zulaiha ya raka ta. Daman ta san part ɗin kowa a gidan. Gidan ba baƙonta ba ne. Ta shiga part ɗin Zulaiha a falo ta same ta suka gaisa, kana ta koma part ɗin Hajiya Aisha suka gaisa sannan ta bar gidan. Shi kuma Jarud yana dawowa part ɗinsa ya ji ciwon kansa ya kuma ninkuwa. Gabaki ɗaya daga jiya zuwa yau haushin kowa yake ji a duniyar nan banda Ammo. Saboda ita bai isa ya ji haushin ta ba in har yana so ya gama da duniya lafiya. Ya faɗa bedroom ya yi arwala yana ta tunanika.
Ɓacin rai ya cika sa, ya yi nadamar zuwansa gun mai maganin ya fi a ƙirga. Ya fito ya nufi masallacin cikin gidan, kasancewar sallar ƙarfe 2 suke yi. Suka yi sallar suka idar. Ma'aikata na ta gaida sa, a gaggauce yake amsawa. Ya haɗu da Malam Wanzam suka gaisa sama-sama. Har shi haushinsa yake ji, irin haushin da bai taɓa ji a kansa ba sai yau. Saboda duk shi ya ja masa wannan masifar, ya ƙara sa masa tashin hankali bayan wanda yake ciki. Ya dawo part ɗinsa, jikinsa sam ba laka. A falonsa na ƙasa ya yada zango. Ya yi ta tunanin da ke ransa ya ƙara ninkuwa a kan na da. Ashe a da a aljanna yake, yanzu ne yake cikin damuwa tsundum. Shi wallahi gwara damuwarsa ta da akan wannan. Ana so a sani abin da ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ya faɗi yana juyawa ya kalli saman POP ɗin falon. Ji yake kamar kansa zai fashe don ciwo da yake yi. Allah kai mana maganin abin da ba za mu iya yi ma kanmu ba. Jarud ya faɗi yana shafo sumar kansa zuwa sajen fuskarsa. Daga jiya zuwa yau har ya ƙara ramewa. A hankali ya miƙe ya ƙara sanyin duka AC ɗin da ke falon saboda sanyi ya masa kaɗan. Tururin da zuciyarsa ke yi shi yake haifar masa da jin zafi sosai a jikinsa. Daga jiya zuwa yau wani mugun zafi kawai yake ji. Haka ya wuni saka jiki ba laka, ga mugun ciwon kai na damunsa. Ya sha magani ya fi sau huɗu, duk ciwon kan ya ƙi sauka. Bayan ya dawo daga sallar la'asar, sanye yake da jallabiya dark yellow, ta sha aikin wuya da hannu. Ya isa bedside ya jawo wayoyinsa ya kunna su. Yana kunna iPhone S ɗinsa ya ga saƙonnin Amo kusan saƙonni uku. Buɗewa ya yi, "Ina jiran ka, na kira wayarka a kashe." Su ne abin da yake gani a duk message ɗin guda uku. Yana cikin danna wayar kiranta ya shigo. Ammo shine abin da aka rubuta a screen ɗin wayar. Yana kallon har ta gama ringing bai ɗaga ba. Wayar na katsewa wani kiran ya ƙara shigowa. A karo ba na biyu ya ƙi ɗauka, sai ma ya jawo drawer ɗin bedside ɗinsa inda car keys ɗinsa suke, ya ɗauki key ɗin wata Mercedes kawai ya fito daga ɗakin da wayoyinsa a hannunsa, sai sauri yake yi. Har zuwa lokacin sai kiransa Ammo ke yi. Ya san da ta kira sa ta ji bai ɗauka ba, za ta ƙara dawowa gidan kamar yadda ta ce. Yana shirin fita daga part ɗinsa suka yi kicibis da Hajiya Aisha wadda ta sha doguwar rigar material, abinka da kalar hutu, komai kasa sai ya yi maka kyau. Rigar ta amshe ta sosai, sai dai fuskar nan kamar an tuƙa taiba. Ta ci bleaching ta ƙoshi. Cikin kissa da kisisina ta gaida sa irin ladabin nan na mata da suka saba da ke. "Ranka ya daɗe, ina wuni, barka da yammaci." Jarud ya amsa fuska babu yabo babu fallasa. "Barka dai, ya kuke?" "Lafiya ƙalau ranka ya daɗe. Daman na ga yau kwanan kusan 3 baka leƙo mu ba, shine na leƙo in ga lafiyarka. Shine na leƙo in ga lafiyarka." "Lafiya lau nake. 2 days ɗin nan ranar girkin ki ne ke ma, me yasa baki zo inda nake ba? Ban da amfani ne yasa baki zo ba?" Cewar Jarud da yayi maganar zuciyarsa na ɗaci. Hajiya Aisha ta yi saurin cewa, "Wace ni ranka ya daɗe? Wallahi ban ji daɗi ba ne, zazzaɓi ke damuna, amma jiya na dafa abinci na kawo maka dining, haka na zo na kwashe na ga baka ci ba. Ka yi haƙuri in rashin zuwa na ya ɓata maka rai yallaɓai na. Na kira ka a waya in sanar da kai ban ji daɗi sai kuma baka ɗaga ba." "Ok, kin je asibiti?" Jarud ya tambaya cikin kulawa. Ko wani nauyi da Allah ya ɗaura masa yana saukewa. Kawai dai matsalar rashin sex ne. "Na je ranka ya daɗe, Allah ya ƙara sauƙi," cewar Jarud. Aisha ta amsa da amin tana mai kwantar da fuska. Sai yanzu ta kula ya rame a 3 days ɗin da bata gansa ba. "Wani abu na damun ka ne na ga ka rame, yallaɓai?" Ta tambaye sa cikin kulawa. A taƙaice ya ce, "Nope. In kuna buƙatar wani abu ku tambayi Malam Baba, zai ba ku komai kuke buƙata. Zan yi 'yar tafiya ne," ya faɗi a taƙaice yana ƙoƙarin wuce ta. Ta biyo sa a baya tana faɗin, "Tafiya zuwa ina ranka ya daɗe?" Yana ji yayi banza da ita, bai ba ta amsa ba don ya gaji ma da maganar, duk ya ƙosa ya bar gidan. "Allah ya tsare hanya," Hajiya Aisha ta ƙara faɗi. Nan ma bai ce mata komai ba har ta rako saka. Malam Wanzam da ke zaune a bencin kusa da mai gadi yana ganin Jarud ɗin ya rugo a guje ya ƙaraso inda Jarud ɗin yake. Rassina amma.
Bai tsugunna ba ya gaida sa, suka amsa da ya kula Jarud ciki ciki ya amsa. Baki ɗaya yana cikin yanayin da bai saba ganinsa a ciki ba. Hajiya Aisha ta kuma masa Allah ya tsare, bai amsa ba wannan karon ma. Ta juya ta nufi part ɗinta don ta kula gogon nata mulkin ya tashi. Akwai maid abin da yake damunsa, ta faɗi a ranta. Taɓe bakinta ta yi ta ce, "Oho dai, ni ku a jikina can ta matse masa. Ni ai adadi na tafiyar nan taka. Yau tare za mu kwana ni da ɗan boy ɗina mai burar daɗi. Ya kwana yana yi min sakowa da bura a durina," ta faɗi a ranta. Nan da nan kuwa ta ji tsigar jikinta ta tashi. Tana shiga falon ta ɗauki wayarta da ta bari a falon nata ta kira sa haɗe da nufar bedroom ɗinta cikin hanzari tana matsa cinyoyin ƙaiƙayin durinta ya tashi. Nan da nan duk ta bi ta jiƙe abin da mace mai tsananin buƙata. "Ina za ka je uban ɗakina?" Malam Wanzam ya tambayi Jarud ganin yana ƙoƙarin shiga motar ta driver side. Hakan ya bashi tabbacin yau da kansa yake so ya driving duk da bai gaya masa ba. "Fita zan yi, duk abin da su Zulaiha da Aisha ke so ka ba su, amma ma duk abin da take so a bata," Jarud ya faɗi bayan ya shiga driver side ya zuge gilas ƙasa shine yake masa magana. "To uban ɗakina, amma na sha ma ko gidan Ammo za ka je?" Jarud ya girgiza masa kai kawai yana ƙoƙarin tada motar. "Ka bari mana in tuƙa ka. Ka fi 2 years fa rabonka da ka yi driving. Za ka iya tuƙi kuwa?" Cewar Malam Wanzam. Jarud ya ɗaga masa kai kawai alamar eh. Ya rufe glass ɗin motar ba tare da ya sake ce masa komai ba. Ya ja motar ya fice a gidan. Malam Wanzam ya bi bayan motar tasa da ido. Shi da kansa ya kula da ramar da Jarud ɗin ya yi, kuma ya san duk ramar akan ƙarin auren nan ya ramar da shi. Malam Wanzam ya koma kan benci kusa da mai gadi ya zauna yana tunanin ina Jarud ɗin zai je. A yadda yake masa magana ya bashi tabbacin ba yau zai dawo ba kenan. Duka ma'aikatan gidan nasa mamakin ganin yau Jarud ya yi driving da kansa. Sun saba ganin in zai fita kullum tare da Malam Wanzam zai fita. Amma yau gashi ya fita shi kaɗai. Kowa fa mamaki ya ishe sa, sai dai kawai kowa ya yi shiru bai ce uffam ba. To fa. Tafiya yake a kan titi a cikin tsaleliyar motar tasa, amma sam bai san ina zai je ba. A yadda yake jin zuciyarsa da ya ƙara auren ƙwara Ubangiji ya amshi ransa kawai ya huta. Shawagi ya dinga yi a kan titi har aka kira magariba. Ya yi parking a daidai masallacin da ke cikin unguwar Dosa, masallacin Sheikh Jafar. Ya yi sallar Magrib, ya jima yana lazumi har zuwa Isha. A nan masallacin ya yi sallar Isha. Kana ya fita ya bar masallacin ya koma motarsa. Ya ga missed call ɗin Ammo kusan missed call shidda, kuma har yanzu kiransa take yi bata bar kiran nasa ba. Yana so ya ɗaga amma bai san me za ce mata ba. Har ga Allah shi ya sa ƙwara ya bar gidansa for 2 days ko Ubangiji sai ta mance da maganar auren nan. Jan motarsa ya yi direct zuwa cikin hayin ɗan Bushiya. Yana da gida a nan, shi wallahi ya ma mance yaushe rabon da ya zo gidan nasa. Ya fi 2 years bai je gidan ba, sai yau ya je gidan. Yana tafe yana saƙa da warwara a cikin zuciyarsa har ya isa gidan. Gidan ɗan ƙarete ne na gaske. Tun bakin gate ɗin gidan na fahimci hakan. Horn ya fara yi a bakin gate ɗin gidan haɗe da dafe kansa wanda ke masa barazanar tarwatsewa. Yana mai kallon wayarsa da take ringing. A wannan karan Malam Wanzam ne yake kiransa. Ya ƙi ɗauka. Yana kallo ya masa kira uku amma ya ƙi ɗagawa. "An damu mutum," ya faɗa a bayyane. Gabaki ɗaya kansa ciwo yake masa. Irin ciwon kan da bai taɓa yin irinsa ba sai a wannan kwanakin tunda maganar auren nan ya sako kai yake cikin wannan mugun ciwon kan. Sai da ya yi horn uku kana mai gadin da ke gidan ya fito a guje yana jin horn ɗin, amma yana toilet ne. Yana leƙowa ya ga motar Jarud, ya gane ta saboda lambobin motocinsa daban suke. Ya riga ya haddace su, 10 years ba wasa ba. Cikin hanzari Baba mai gadi ya buɗe masa gate ɗin ya danno kan motar ciki. Ya yi parking a parking space ya fito yana ƙarewa gidan kallo. Ƙato ne sosai gidan, ba ga ɓangare ɓangare a gidan kusan ɓangare biyar.
Ko ina haske ne a gidan, kai ka ce akwai mutane a gidan. A guje mai gadi ya ƙaraso ya zube a ya fara jero masa gaisuwa. "Barka da zuwa ranka ya daɗe." "Barka, ina mukullin gidan?" Jadu ya faɗi yana nufar hanyar shiga part ɗin farko. Sam bai san hayaniya bana mai gadin yana da surutu sosai. "Gashi nan aljihuna ranka ya daɗe. Ai kullum da shi nake yawo a jikina." Baba Sani mai gadi ya faɗi yana lalubar aljihunsa ta cikin wandon jikinsa. Ya ciro makullan gidan ya basa. Jadud ya amsa yana ƙoƙarin buɗe falon part ɗin. "Mai gyaran gidan yana zuwa dai ko?" Jadud ya tambayi mai gadin daidai ya buɗe falon. "Eh, yana zuwa sosai, duk bayan kwana 2 yake zuwa." Jadud ya ce, "Okay." Daidai ya saka kai cikin falon. Ya rufe ƙofar. Mai gadi ya koma bakin aikinsa. Yana mamakin zuwan nasa gidan a wannan lokacin. Ya jima sosai baya zuwa gidan, kuma ko leƙo gidan baya yi, amma 25 ga wata yake sa Malam Wanzam ya biya su haƙƙinsu. Shi ne ma yake zuwa gidan time to time ya duba lafiyar gidan. Kusan 10 years yana gadin gidan, zai iya ƙirga sau nawa Jarud ya zo gidan. Jarud yana shiga falon ya kunna AC. Ko ina tsattsaf yake a falon kamar ka kalli kanka a tiles ɗin ƙasan falo. Akwai komai na more rayuwa a gidan. Kai ka ce akwai mutane a cikin gidan. Falon ya ci kujeri na alfarma. Three seater ya zauna ya kwanta haɗe da dafe kansa da ƙarfin gaske. Ya kashe wayoyinsa duka biyu ya ajiye a kan ɗan ƙaramin tebur ɗin da ke gefen kujerar da yake kai. "Hasbunallahu wa ni'mal wakil," ya faɗi yana ƙara dafe kansa sosai. Daren ranar duk yadda yake so ya yi sallar dare kasawa yayi. Sai dai ya kira Baba Sani mai gadi ya bashi kuɗi ya siyo masa tuwo a gidan abincin Hadiza Balangu da Panadol Night. Ya ɗan ci tuwon kaɗan kaɗan, ko lemu bai sha ba saboda abincin baya masa daɗi. Kawai ya sha maganin ya koma ya kwanta. 20 minutes ya yi da kwanciya bacci ya yi awon gaba da shi. Mai.